Shin ya kamata mace ta riƙa karɓar albashi kowane wata daga wurin mijinta saboda ita ma matarsa ce kawai? Wannan tambayar tana daga cikin batutuwan da ke yawan jawo muhawara a tsakanin ma'aurata da kuma al'umma baki ɗaya. Wasu suna ganin cewa ya dace mace ta ringa samun wani kaso na kuɗi a kowane wata daga mijinta domin ita ce abokiyar rayuwarsa, domin ita ma tana nata buƙatun wanda za ta yi wa kanta, mai kula da gida da yara. Wasu kuma suna ganin cewa abin da ya wajaba ne a kan namiji ya ciyar da iyalinsa, ya biya musu dukkanin buƙatunsu, amma ba lalle ba ne ya ware mata albashi kamar wata ma'aikaciya. Da farko ya kamata mu fahimci cewa aure ba yarjejeniya ba ce ma'aikaci da mai aiki ba. Aure haɗin kai ne tsakanin mutum biyu da suka amince su gina rayuwa tare cikin soyayya, mutunta juna da kuma taimakekeniya a tsakaninsu. Don haka kalmar albashi na iya sa wasu su ga kamar an mayar da aure wata sana'a, amma duk da haka akwai hujjojin da masu goyon bayan wannan ra'ayi suke kawowa. Masu ganin ya dace mace ta ringa samun kuɗi a kowane wata suna cewa mata da yawa suna sadaukar da lokacinsu da ƙarfinsu wajen kula da gida. Wasu sun dakatar da karatunsu ko aikinsu domin kula da yara da tabbatar da zaman lafiya a gidansu. Suna tashi tun safe suna dafa abinci, gyara gida, kula da yara da sauran ayyuka masu yawa waɗanda za a ɗauki ma'aikata su yi su, za a kashe kuɗi masu yawa. Saboda haka suna ganin ya dace a nuna godiya ta hanyar ba mace wani kuɗi na kanta da za ta yi amfani da su, shi ma ba tare da sai ta nemi izini akan kowane ƙaramin buƙata ba. A wani ɓangare kuma akwai waɗanda ke cewa idan namiji yana cikin harkokin iyalinsa, yana samar da abinci, sutura, muhalli, lafiya da sauran buƙatu, to ya riga ya yi abin da ya rataya a wuyansa. A ganinsu sanya tsarin albashi na wata-wata na iya haifar da matsala idan aka fara kallon aure ta fuskar kuɗi kawai. Suna tsoron hakan zai rage ma'anar soyayya da haɗin kai da ya kamata su kasance ginshiƙin zaman aure. Sai dai akwai wata hanya ta tsakiya wanda mutane da yawa suke ganin ita ce mafi dacewa. Wannan ita ce miji ya ware wa matarsa kuɗin kashewa na kanta gwargwadon ƙarfinsa da halin rayuwarsu. Ba wai lalle a kira shi albashi ba, amma wata kyauta ce ko kulawa da ke ba da daman biyan wasu buƙatun kanta cikin mutunci. Wannan yana rage yawan dogaro akan tambayar kuɗi a kowane lokaci kuma yana sa mace ta ji ana daraja ta. A zahiri, abin da ya fi muhimmanci ba sunan kuɗi ba ne ko albashi ne ko allowance ko kyauta. Muhimmin abu shine fahimtar juna tsakanin ma'aurata. Idan miji yana da hali kuma yana da matarsa kuɗi da za ta riƙa amfani da shi, hakan na iya ƙara soyayya da fahimtar juna a tsakaninsu. Idan kuma yanayin kuɗinsu bai ba shi dama ba, ya kamata a samu tattaunawa cikin hikima da fahimtar juna domin kauce wa duk wani rikice-rikice. Hakan kuma ya kamata a tuna cewa ba duk mata ne suke cikin yanayi iri ɗaya ba. Akwai matan da suke da sana'o'insu da ayyukansu. Akwai kuma waɗanda suka sadaukar da komai domin gida da yara. Saboda haka babu amsa ɗaya da za ta dace da kowa. Abin da ya dace ga kowa, ga kowane iyali shine a zauna a fahimci juna tsakanin ma'aurata. Wato maimakon a mayar da hankali kan ko mace ya kamata ta karɓi albashi ko kuma ya fi dacewa mu tambayi kanmu ko kuma ma'aurata suna mutunta juna, suna kula da buƙatun juna, suna kuma gudanar da rayuwarsu cikin adalci da fahimta. Idan waɗannan abubuwan suna nan, to ko akwai tsarin kuɗi wata-wata ko babu, Zaman aure zai kasance cikin kwanciyar hankali, amma idan babu kulawa ne, mutuntawa da kuma fahimtar juna, ko da an ware kuɗi mai yawa, hakan kaɗai ba zai iya tabbatar da farin ciki a cikin gidan nan, cikin wannan gidan ba. Don haka ra'ayoyin za su ci gaba da bambanta, amma abu mafi muhimmanci shine ma'aurata su zauna su tattauna abin da ya dace da rayuwarsu, su yanke shawara bisa soyayya, adalci da kuma halin da suke ciki. Wannan shine abin da zai fi kawo zaman lafiya da ɗorewa a aure.